Kuma muna maka fatan Allah ya ƙara kiyaye.
To na gode. Sunana Muktar Shu'aibu, ina cikin wanda suka samu 'yanci jiya bayan kwana 127 da aka kama mu a jirgin ƙasa.
To ganin cewa tun lokacin da abin ya faru 'yan uwa da abokan arziki sun shiga damuwa, gashi yanzu ka dawo cikin 'yan uwa, ya ka ji?
Ana ji daɗi saboda ita rayuwa gaba ɗaya jarabawa ce. So idan ta zo sai ka gode ma Allah, kuma 'yan uwa sun yi iyakacin abin da za su iya yi. Shi yasa ma ka ganni yau gani ina tare da su da abokan arziki a nan. Allah ya saka musu da alkhairi ga baki ɗayansu.
Akwai wani faifan bidiyo da ya fita a lokacin da kuke hannun wannan 'yan bindiga, mutane da dama sun shiga damuwa. Shin haka suke musguna muku kafin wannan fitan bidiyo ko kuma bayan shi, ya abin yake?
To matsala aka samu, gwamnati ta ce ita ba za ta yi ba, ta yi iyakacin abin da za ta iya yi. So an zo 'yan uwa sun haɗa abin da za su iya haɗawa su taimaka ma 'yan uwansu su fita, sai sojoji suka tara hanya. Shine suka ce to tunda gwamnatinmu so take a kashe mu, to bari su zo su fara da duka, daga nan wanda za su yanka sai su yanka, kamar yadda suka faɗa a faifan bidiyon. Gwamnatin Najeriya ita ta ja mana wannan abin da ya faru. So shine abin da zan iya faɗi akan wannan bidiyon.
To bayan fitowar bidiyon sun ci gaba da azabtar da ku?
A'a, ba su ci gaba ba, tunda sun samu hanyar da 'yan uwa suka zo suka karɓi 'yan uwansu, kuma mu ma yanzu gashi mun fito, mun samu hanyar da aka fito da mu 'yan uwanmu. So ba su sake gallaza mana ba. Dama hanya suke nema wanda za su fidda mu, tunda ita gwamnatin ta kasa fito da mu daga wurinsu.
Alƙaluma na nuna kusan ku 60 ne aka kama. To amma yanzu kusan 26 sun fito. Ya kake ji idan ka tuna halin akwai wasu a baya?
Wallahi tunda na farka da asuba ban iya komawa bacci ba, saboda ina tunanin halin da 'yan uwana suke ciki waɗanda muka baro a baya, saboda na san ba su da kowa sai Allah, kuma su ma kwanaki ne suka ɗiba. In Allah ya kai kwanakinsu, ko gwamnati bata shiga ba, in Allah da za su fito. Amma muna roƙo gwamnati ta sani cewa Allah ya ba su kiwo ne, kuma sai ya tambaye su akan kiwon da ya ba su. Mu musulmai ne, sulhu alkhairi ne, Ƙur'ani ya faɗa mana haka. Muna roƙon gwamnati ta duba Allah, ta duba wa'innan ƙananan yara da tsofaffi da magidanta da suke zaune a wannan wuri, ta taimaka ta zauna da mutanen nan, a yi yadda za a yi su samu su dawo su ma ga iyalansu. Shawarar da nake ba gwamnati kenan.
A farko ka yi maganan kwashe kwanaki wajen 100 da wani abu. Abin da zai zo zukatan al'umma shine ya kuke cin abinci, ya ake kula da lafiyar ku, sannan kuma a halin yanzu lokaci ne na damuna. Shin wani hali dai kuka yi irin wannan rayuwa?
To abinci a farko dai masara ne za ka ci da safe sai dare, saboda mun je gab da azumi, so ɗaya muke cin abinci, ba a sahur. Har Allah ya kawo lokacin da aka gama azumi, suna mana yanka kamar yadda wani ɗan uwana ya faɗa, bayan sati 2 ko sati 3 za su yanka mana sa. To amma dai gaskiya magana abinci, tunda ba mu saba da cin irin wancan abincin ba, mu gaskiya cikin takura muke, kuma ana zama cikin yunwa. Amma daga ƙarshe-ƙarshe bayan an fara fidda mutane 'yan uwansu, sun canza, sun fara kawo mana abubuwa da muka samu walwala. Don har kuɗi sun zo suna ba mu 10,000 da sati 2, muna siyan abubuwan da muke so a wurin iyalansu. So wannan shine.
Wajen kwana?
To wurin kwana mun kwana sama da 20, ba mu da shimfiɗa, a ƙasa muke kwana. Kwana sama da 20, ba zan iya tuna ko 20 da nawa ba ne. Daga baya aka yi mana wasu ɗakuna, su ma dai muna kwance ruwa na zuba, har aka zo aka gyaggyara ya zama baya zuba. So wurin kwana a yanzu tun da nan ba ta ragu, gaskiya babu matsalan wurin kwana. Ɗakuna ne na kwano, sai dai ba a rasa su kunamu su shigo ko maciji, a ga maciji in an je shiga da yamma da sauransu.
To kusa da ƙarshe, ganin cewa irin wannan zama akwai takura, akwai firgici, kuma kamar da kai magana yanzu tun daga asuba ba ƙara komawa bacci ba saboda tunanin yan uwa. Me kake gani ya kamata a yi ku da kuka samu fitowa, ko kuma za a yi domin a kare lafiyar ku kada wannan tunani ya shafi lafiyar ku?
To abu ne wanda dole duk wanda ya dawo ya tunanin ya zai taimaka ma wanda ke waje. Na farko dai mu bi iyalansu, saboda sun ba mu saƙo cewa mu je mu je ake ciki, saboda duk wanda ke can Bai sanin abin da ke faruwa a nan. So kai dai kawai kaman rabi you are dead, nan kuma su 'yan uwa suna su ma cikin wani hali. So sun turo mu, amma abubuwan da muke ji ba abubuwa ba ne masu daɗi, dan akwai iyalan wasu da suka zo suka same ni gida. So muna dai roƙon Allah ya shiga cikin al'amarin, gwamnati ita ma ta juya ta sassauta, ta gane cewa sulhu alkhairi ne, ba don kuma saboda rayukan da amana da Allah ya ɗora musu na wa'annan bayi da suke can. Shawarar da nake so in bayar kenan.
Ta kake wannan tunani naku yanzu ko da kuka fitowa ba zai shafi ta ya kuke ganin wannan tunani naku da kuke na sauran da suke can ba zai shafi lafiyar ka kai da ka riga ka fito ba? Me kake gani ya kamata ku yi domin ku ƙara inganta lafiyar ku, ganin cewa kwanaki da yawa ba ku?
To, ina dawowa dai na je asibiti an gwada ni, ina da malaria, ina da typhoid, kuma jini shi ma ya ɗan yi ƙasa. So an bani magunguna da kuma abinci masu gina jiki, yanzu haka na fara ci. So wannan shine abin matakin da muka ɗauka.
Da ƙarshe a wurina, mutane na ta mamaki ko suna tunani cewa an ɗibe ku da yawa amma kaɗan kaɗan kuke fitowa. Wace hanya ake bi wajen wannan fitowa?
To, ni dai an zo an kira ni, aka ce, "Muktar Shaibu, taso, yau zaka tafi." To kaga tun da ni ina can, ai ba zan san ya ƴan uwana suka yi ba. Ƴan uwa sun yi ƙoƙari, abokan arziki sun yi ƙoƙari, kila su suka ba da suna na aka kira na fito, amma yadda aka yi na fito ban sani ba gaskiya.
Da ka fito baka tambayi yan uwanka dangane da maganar kuɗin fansa ba, kamar da ake yaɗa jita jita cewa akwai kuɗaɗe da ake biya?
To, ina dawowa dai suka tura ni asibiti. Yau ma ban kwana a gidan ba, shigowa na kenan. Ba gida na kwana ba saboda ana buƙatar in samu hutu. So shigowa na kenan, ban kai ga wayannan tambayoyin ballantana in san hanyar da suka bi.
Mai ko akwai abin da zaka ƙara wanda ba mu tambaye ka ba dangane da wannan al'amari da ya faru?
To, kamar yadda ake tunanin wa'annan mutanen su 'yan Boko Haram, gaskiya ba haka suke ba. Mun yi zama ba musgunawa, ba su musguna mana ba. Yanzu haka 'yan uwanmu da suke nan kowa da kuɗin shi, duk abin da suke so su ci shi za su ci. So ba su musguna mana ba, mun yi zama, mun yi abokai a cikinsu. Abin da nake nufi da abokai, saboda kyautata mana da suke ɗan yi kafin a fara bamu kuɗi, za ga wani zai ɗan kawo maka biskit, wani zai ɗan kawo maka wani abu. To gaskiya mun yi zama dai kamar yadda mutane suke cewa suna shan jini, suna indoctrinating mutane, suna canza musu tunani, ba haka ba ne. Su abin da suke ƙoƙarin nuna mana addini ne, in ka ji su dai sun kafa maka hujja, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama ka je kai abin nan abin da kake so ka yi. So wannan shine maganar da zan yi a kansu.
Muna godiya.
To, na gode su.
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Haruna Shu'aibu.
Na to ya kuke da dangantaka da Muktar?
Muktar Shu'aibu yayana ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Na to gashi ya fito daga wannan dajin daga hannun mahara. Ya kuka ji?
Gaskiya muna cikin farin ciki, muna cikin wani ni'ima da mu taɓa tsintan kanmu ba, a bisa yanda Ubangiji ya jarabce mu, muka yi haƙuri da irin jarabawan da iya mana, kuma haka ya dawo mana da shi. To gaskiya muna ma Allah godiya sosai.
Tsawon wannan kwanaki da ya kwashe kuka tsinci kanku?
To gaskiya mun tsinci kanmu halin zulumi, rashin kwanciyar hankali da kowane irin yanayi na rashin walwala. Nan ka lura da mu a cikinmu, gaskiya babu wani wanda bai ji jiki sosai ba a cikin 'yan uwan shi da 'ya'yan shi, matan shi duka da sauransu.
To gashi akwai wasu 'yan baya, wani kira za ku yi ga gwamnati domin ganin cewa su ma sun fito?
To gaskiya muna kira ga gwamnati, wayanda suka rage a cikin wannan yanayi, gaskiya su duba Allah, su taimaka ma wa'innan bayan Allah su fito, sabida amana haƙƙi ne a gare su, wanda Allah ya ba su amanan rayuwarmu za su kare mana ta kowane irin yanayi da muka tsinci kanmu. To muna fata a gare su da masu hannu da shuni duka su shiga cikin al'amarin, su ga sun kubuto da wa'innan bayan Allah sun dawo cikin iyalansu, kamar yadda mu ma muka tsinci namu ya dawo, muna tare da shi, muna murna, muna farin ciki.
To za mu so mu ji sunanki.
Sunana Khadija Shu'aibu.
To ya kuke dangantakar ki da wanda ya fito yau, Muktar Shu'aibu?
Yayana ne.
To ya kuka ji bayan fitowarsa?
Gaskiya mun yi farin ciki sosai sosai, ba misali. Mun yi farin ciki, kowa, yan uwa da abokan arziki sun taya mu. Mun yi farin ciki sosai, mun gode ma Allah.
Allah ya fito da sauran su ma lafiya.
Na'am, to tsawon lokacin da ya kwashe a wancan daji, musamman ku da kuke gida, ya kuka fuskanci wannan yanayi?
Gaskiya ba ma iya sukuni gaba ɗaya, don mamanmu ma ita hankalinta dai ya tashi, amma dai duk da dai mun ɗauki abin ƙaddaran shi ne mu ma haka, so shi yasa, amma tunda Allah ya sa komai da lokaci, in Allah ya kawo abu dole akwai lokacin shi. So mun gode ma Allah sosai.